Assalamu alaikum. Ina kwana, ina gajiya, ya gida, ya aiki kuma? Masha Allah. Daman ke daman magana zan ma magani, alhamdulillah ya yi abin da ake so. Wallahi sosai. Yanzu sai da ya mata wanki haka za ka gani wani ɗan datti datti haka kamar kitse na zubowa daga mararta. Sannan farin ruwa kuma daman baya zuba, to sai da ƙarshe sai daga baya ya fara zuba kuma, to yanzu ya ɗauke baki ɗaya. Wallahi sosai magani ya yi, Allah saka da alkhairi sosai, mun gode. Sai kuma ka ƙara jin mu.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah kamar yadda mukan kawo wasu, wani lokacin mu kawo magunguna, wani lokacin mu kawo shawarwari, wani lokacin kuma mu tallata muku wasu abubuwa da mukan iya haɗa su kuma suna da inganci, abubuwan nan suna da fa'ida wanda za ku iya amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To a wannan bidiyon ma dai a wannan karan insha Allahu ga mu za mu ba da shawarwari akan wasu abubuwan da za a kiyaye kuma a kula da su domin a ƙara gyara lafiya kuma a ƙara inganta rayuwa da kuma zamantakewa, musamman mata. Mata da ya zamana jikinsu yana da bambanci da maza. Jikin mace yana da bambanci da maza. Ko sanyi da ake ta magana, ake ta fama, ake ta magana akan sanyi, sanyi, sanyi. Sanyi ya fi wa mata illa gaskiya, domin kuwa maganin da namiji zai yi amfani da shi ya yi masa aiki da wuri, mace za ta daɗe tana amfani da magani, kuma ga shi sai ta bi wasu ƙa'idoji, ta bi wasu dokoki domin ta magance wannan matsalar, musamman sanyi idan ta samu a jikinta. To don haka mata ya kamata a ƙara kiyayewa, a ƙara kula, musamman tsafta. Tsafta tana daga cikin abin da ya fi muhimmanci a rayuwar mace. Ba ma rayuwar mace ba, duka al'umma. To amma me, ita mace ita ce jigo na rayuwar wasu mutanen. Ita ce jigo na rayuwar wasu. Domin misali ke uwa ce kuma za ki haihu kuma yaranki za su taso a gabanki, za su taso a tare da ke. Idan kin gyara su ma za su gyara, idan ba ki gyara ba su ma ba za su gyara ba. Domin kuwa wani sanyin ana ɗaukan shi ne yayin haihuwa fa. Wani lokacin yayin da mace za ta haihu, to idan tana da sanyi jaririnta yakan ɗauki sanyi. Kuma tsafta ta danganci tun daga jiki, tun daga kan tsarki, ki san yadda za ki tsarkin bayan gida, ki san yadda za ki tsarkin fitsari, sannan ki san yadda za ki kula da banɗakin da kike amfani da shi, sannan ki san yadda za ki kula da jikinki, yaushe za ki ke aske gashi da yake fitowa a jikinki, kuma idan kin aske ya za ki amfani da su. Domin misali idan kika yi amfani da misali ko sheba ko wani dai abu wanda za ki cire gashi a jikinki, wani abu wanda za ki cire gashi a jikinki, idan kika yi amfani da shi to kina buƙatar ki yi amfani da wani abu wanda kuma zai kamar ya zamana ya yi protecting ɗin gurin daga kamuwa daga duk wani irin ko ƙaiƙayi ko ƙananun ƙuraje, ki yi amfani da wannan. Yawanci kuma ana amfani da mai ne, mai. Misali yanzu idan kika yi, akwai kaltufa, kin ga ana iya amfani da shi idan mace ta yi shaving ta wanke gurin ta yi amfani da shi. To amma mai ba, idan yau kika yi amfani da sheba ɗin kika yi shaving jikinki, to washegari ya kamata ki yi amfani da kaltufa ki shafe gurin, ko kuma in kuma a ranar za ki yi amfani da shi, to za ki yi amfani da kamar man kwakwa, man kwakwa mai kyau. Akwai wanda ake sa.
Yawwa, sannan Shi wanda ka ba mu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Dan in misali idan na zo tsarki ko na abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.